Godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a wannan safiya ta Alhamis a cikin shirin Kaddara ko Ganganci kai tsaye da yake zo muku daga nan gidan rediyon Dala FM, muryar zamani, mita 88.5 zangon FM a ranakun Litinin zuwa Alhamis, wanda a yau shine cikamakon wato shirin da muke kawo a cikin sati. Da fatan tashi lafiya kuma ana cikin ƙoshin lafiya. Allah, muna tawassuli da alƙur'aninka da sunayenka tsarkaka da siffofinka maɗaukaka. Ya Allah, muna roƙonka alkhairan da ka tanada wa bayanka a wannan rana. Allah ka sa muna da babban rabo. Abinda kuma ka kaddara mara daɗi zai faru a wannan dai rana ta Alhamis, Allah ka kare mu, ka kare iyalanmu da zuriyarmu da dukkanin musulmi, ‘yan uwa musulmi da ke faɗin duniya. Allah ka saita harsunan mu wajen faɗar abin da zai amfanar da ku da mu a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci, don soyayyar da muke wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hamisu Musa Sidi nake muku lale da maraba, inda nake fatan wato farin cikin sada ku da abokiyar aiki Asma'un Kano, Jigawa, Katsina da Kaduna. Asma'un Dala da Goron Dutse, Asma'u Abuja da Lagos, Asma'un Makka da Madina, ƙasa ƙasa, nahiya nahiya, har da ƙasar jamhuriyar Nijar.
Gaskiya ne.
Kuma Asma'u Universal, Asma'u Kurunkus, Asma'u ba da shawara da hangen nesa da iya saisaito.
To, ɗan masani, barkanmu da safiyar wannan rana ta Alhamis mai albarka.
Haka.
Kuma da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda ka sani dai, mukan zagayawa loko da saƙo, birni da karkara.
Haka.
Domin duka dai mu tarar da masoyanmu, mu gaishe su, mu musu fatan alkhairi.
Wallahi kuma suna jin daɗi.
Na'am.
Suna yabawa.
Kamar yadda ka sani.
Ina gaya miki da abinda nake ji ai ne abinda nake ji wajen wannan zagayen nake suna matuƙar farin ciki da shi.
Gaskiya ne dan masani, wannan zagayen da ake Yadda wasu suna korafi ba a zagayo su.
A to, abin ne da yawa fa, kina ƙoƙari fa.
Amma dai Shi ne ai zagayen ne ai ka san idan aka ɗauko shi abin ne sai a hankali.
ƙoƙari.
Yau ka san da yake da na tashi yau cikin gari na shiga.
Na. To.
Na shiga nan Kwana Gabari.
To. Sai da ƙwaryar birnin Kano aka fara.
Can sannan abin da zai baka mamaki, na je nan 'yan mota.
Ai kusa ne dama.
Eh, sai na ɗan ƙarasa na gaida, kasan akwai manyan shehinai da manya-manyan 'yan kasuwa a wannan guri, attajirai inda suke kasuwar kurman nan, bakin kasuwa.
Haka. Na gane dai.
To nan na je, a nan ne ma aka ban wata waina mai kuli. In an gama insha Allah sai kai ma ka samu damar
Haka.
wannan. To daga nan dai Yawa, daga nan dai abin da zai baka mamaki, sai na barko na shigo ta gyaranya.
Albarka. To.
Wani irin wannan nai. Daga nan kuma sai na ƙara wani shawagi, sai na dawo baya, na kuma dawowa sauran ɗinki.
A'a. Duk dai a waje ɗaya kike jujjuyawa.
Duk a waje ɗaya ne nake. To daga sauran ɗinki abin da zai baka mamaki, sai na fito. Ina fitowa, ka san ai zan fito wannan kan titin gidan sarki ko?
Eh, gidan sarki.
To sai na dangana da fada.
Kin san yana da Zai iya yake da dawowa ma ta hanyar titin goda?
To ba ta nan ne ba, kwanan goda ko to ba ta nan ba.
Ta Mandawar zaki fitowa ta wajen Mandawari.
Sai na shigo ta nan gidan sarki, na zo fada na yi gaisuwa. Na shiga nan Kabara.
Haka.
Na gaida mutanen Kabara.
To.
To sai na fito, da na fito maimakon in yi ta nan haka gidan Murtala, in yi ta can haka, sai na dawo kuma ƙofar na isa.
To.
Eh.
Duk dai ana ana dai jika dai cikin garin.
Na zo nan na ƙara gewayawa, na tafi sabuwar ƙofa.
Masha Allah.
Na shiga ta sabuwar ƙofa, sai na ƙara komawa ta gidan mai martaba ɗin, sai na shigo ina neman gwale.
Allahu akbar.
Na zo iso.
Allahu akbar kabira.
Daga nan sai na fito ta ƙofa, na ha dawo kan titin Sharaɗa.
Haka, yin dawo gida kenan.
Eh, na ka san da nake to aiko ta titin nan na Sharaɗa.
Na gane dai.
Yau da na shiga sai na je kasuwar Sharaɗa.
To.
Daga nan sai na fito ta kwanar kasuwa.
To.
To daga kwanar kasuwar ne maimakon in yi nan, sai ne lu na tafi wajen DPO. Ka san dole sai na je na kai gaisuwa.
Gaskiya ne. Allah ya sa lu ɗin Baki je kin zame bakin faɗi.
Bayan na kai gaisuwa da muka taho, to al'adar mu ce kasan in dai mun zo, in dai ta sharaɗa muka bi.
Haka.
Sai mun dangana da Al-Ihsan.
Masha Allah, gidan man nan ba?
Saboda ko na wuce sai kaji sun dago su ce ya haka ba faɗa me ka in ce a ba ai haka da ni ba, ai ba zai ma yiwu ba.
Ai masoya ne.
Sai in zo nan gaida manaja, an gaida ma'aikatan nan, a ɗan sada zumunci, daga nan kuma sai su ma wasu lokacin sukan man rakiya. Sai a zo nan kai da kafa. Daga nan kuma sai mu taho mu shigo mu taho wajen Abdulhadi.
Masha Allah.
Inda yau din ma na zo gurin Abdulhadi na bar shayi na. Na taho da biredi, ban taho da shayi ba.
To ai ina To ai saboda akwai wani abu da kike tsammanin yana ta sulo yanzu yana jiran ki ne.
amma yana nan yana soya mun kwai.
Ina ji kila ya saki
gaskiya. To abin da zaka ka san jiya fa. Babara na je da yamma.
To can wajen jiga.
Can jiga na je babara saboda akwai wanda nake nema. Nake son kwamuso shi in taho da shi.
Kin kusa da boda, kin kusa da bodar Niger kenan. Babu rafa kika.
Eh, babara.
Daga nan ai ba wani nisa, boda ce kawai sai a tsallaka.
To, kamar yadda ka sani dai kullum nakan gaida manya-manya iyayen ƙasa, shugabanninmu, manyan 'yan kasuwa, attajirai, manya-manyan malamanmu, Allah ya saka musu da alkhairi, manyan sarakuna masu madafin iko, manyan jami'an tsaro, manyan likitoci, manyan alƙalai da sauran baristoci da hukumomi ga baki ɗaya, iyayenmu maza da mata, yara da manya. Har su tsofaffi sun ce ba na faɗin to ai na ce iyaye ai an haɗa sarki mu ba ki gaishe mu gida gida. To tsofaffi, zaurawa, 'yan mata, samari, har mazajen mu duka muna gaida kowa da kowa, muna musu fatan alkhairi. Kuma kamar da ake cewa ƙurin kus, mun gama labarin bazawara mai motar ruwa.
Haka.
Kuma kamar da al'adar shirin take, a duk kowane labari idan muka kammala, mukan yi waiwaye mu kirawo waɗanda suke ganin za su iya fito mana da wasu abubuwa da za a amfana, a ɗan ja hankalin kunnen al'umma ta ɓangaren malamai da ɓangaren al'ummar gari ma baki ɗaya. To a yau dai na yi zabari, ka san na ce na je babar, amma ya faɗi sunansa da kansa da kansa. Mutane su san da wa muke tare ko?
Haka ne.
A wannan fadar tamu.
Haka. To.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. So sunana Badar Isa Kubabura, darakta na Welfare British English College, Kano.
Masha Allah.
To, yau turanci na ɗauko. Yau na gamu daga
wani slang na kaddara.
Yau fa na gamu daga gona, turancin gaba ɗaya na ɗauko na zazzago na taho da shi na.
Yau kaddarar nan ita ma kanta sai ta ji a jikinta.
A'a, ai sai ta ji a jikinta, da ka ankare da kalmar turanci.
Na ɗau biro yanzu, na ɗau biro fa. Saboda ɗaukan vocabs.
Gaskiya ne. Ni kuma zan tsinci Concord.
Ok, Concord ba.
Ai ka sai da aka fafata da mu akan.
Gaskiya ne kawai.
Ai Allah ya sa mu dace. Allah da abin da ba zai wuce ba dai Allah na. Na ji anya kuma zan fita daga makarantar nan ba akan wannan Concord.
Ni dai wani jirgi na sani Concord ta. Concord.
Kai.
Kin san da haka?
Mu dace.
Kin san wani jirgi ne ake ce masa Concord? To ashe kalma ce mai.
Ashe kalma ce mai zaman kanta mai hargitsa lissafi.
Shi Concord ɗin ai yare ne na grammar wanda yake nufin agreement, wato yarjejeniya tsakanin subject da object da kuma verb. Yanda za ka yi turancin ko komai ya tafi daidai yanda ya kamata, ai kamar lissafi ne.
Kundi ne, kundi.
Wai kuka ce agreement. Wai ba ma agreement ba, agreement ya dan ja wannan. Sai a sha ko wani.
Ka ta Allah ya sa mu dace. To kamar yadda muka zo wannan fada ta mu ta kaddara ko ganganci inda za mu yi shari, ban sani ba dan masani tun daga yau mun samo Badaru, kuma kamar yadda ya magana cewa yana da abin cewa. Na ce to ba za ka yi ta cewa kana da abin cewa a gida ba. Da an yi labari sai ka kira ni ka ce kaza, na ce a'a, ka zo ka faɗa mana kowa ya amfana a labarin bazawara mai motar ruwa tun daga lokacin da aka fara labarin ta zuwa wannan lokaci. Menene wanda shi kansa Badaru zai iya fito mana da shi wanda masu sauraro dukan mu za mu amfana a wannan makaranta mai albarka?
Haka. So, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yan uwa masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Labarin bazawara mai motar ruwa labari ne wanda yake mai ɗaukan hankali, Kuma labari ne wanda yake yana da kama a ce episode kusan guda 20.
Kashi kashi.
Kashi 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 kusan guda 20 wanda na bi kowanne.
Haka.
Ko da ina wani abu, to zan bi ta intanet in saurari me ya faru, saboda abu ne wanda ya ɗau hankali na kuma ya ɗau hankalin al'umma ma baki ɗaya.
Haka.
Labarin ba zai yiwu ba a ce mai sharshi gaba ɗaya, sai dai mu ɗauki wasu muhimman abubuwa wanda suka faru a ciki, wanda kuma muke ga suna da muhimmanci a yi magana a kansu.
Haka.
Idan ka lura za ka ga kamar aurenta guda uku ne gabaki ɗaya. Duk cikin episode ɗin auren guda uku ne. Duk da yake za mu iya cewa aure huɗu ne, amma aure na ukun da na hudun duk ɗaya ne, saboda kome ne ta a gidan mijinta. Saboda haka za mu iya karkara mu ce dai kawai aure uku ne, tunda dai kawai mutum ɗaya ne dai na ƙarshe aka sake koma gidan shi.
Haka.
Har ba za mu ce aure huɗu ba ne ba, tunda ba wani namiji ba ne daban wanda ta aura.
Haka ne.
So idan ka lura tun labari na farko, yanda asali ta samu sunan mai motar ruwa, bawan Allah ne wanda yake sana'arsa ruwa ne yake saidawa na pure water, right? So sai ya kasance motar shi yana ta'ammali da motar ne, da haka mota kuma ita ta taimaka wajen bikin, wanda an ka lura da ita ma akwai ta.
A san mutum akan sana'a.
So kuma kamar yadda na lura, aure ne wanda yake an gina shi akan abin da uban yake so. Shi uban ya ce wannan mutumin dole shi ne za a aura miki. So anan za ga cewa ni na lura da wato iyaye ya kamata idan za su yi aurar da 'ya'yansu, at least ana so 'ya'ya su yi biyayya, musamman mata su yi biyayya ga iyayensu, musamman ga zaɓi na aure. Ta yi biyayya ko da dai ba ta so, za ga ta yi biyayya. Kuma za ga abu ne wanda yake aure ana ma jin kunyar lefan
Duka dai abu.
Da wasu abubuwa.
5,000,
To ko da iyaye za su yi haka, ya kamata a ce sun bincika yaya menene shi mutumin halayyarsa da ɗabi'arsa da kuma al'adarsa.
Haka.
Ko ba haka ba ne ba? Idan ka lura, ni ina kama a auren shi mahaifin kawai ya san shi ne haka partially, bai yi bincike na kan ya yake, ka gane, daga ina yake, saboda wani gari ne mai nisa wanda in zaka zauna da uban ka ce ka taɓa zuwa garin, ya al'adar garin take, mutanen garin ya suke. So ba zan haɗa just mutum on street kawai in ce mishi zo ka aure 'yata ko ya kai, kawai dole ki mishi biyayya. Shi aure, wato abin da na lura da aure shine, tabbas a addini kana iya zaɓawa 'yarka aure da mutum ka bashi, amma sai ka yi lura da wasu abubuwa, ɗabi'unsa da kuma addininsa, ko ba haka ba ne ba? So amma ina gani akwai ɗan taskaɗo na wasu abubuwa idan ka lura da yanda ya haɗa auren, saboda Ba wani tsane shi ba, kawai ya san shi ne haka a fuska, kawai ya ga cewa bara ya bashi yarsa.
Haka ne, ba wani tsane shi yayi.
Sanin shanu haka.
Saboda haka idan ka ga yanda auren yayi, idan muna gina aure a haka, shi aure da kake gani yana da rai ne.
Yana me?
Yana da rai, rai, rai.
Rai.
Idan misali muka kawai haɗa aure ba tare da mun yi wannan bincike ɗin ba, auren rai zai mutu ne. Kuma abin da ya faru kenan. Duk da yake ƴaƴansu kusan huɗu idan ka bibiye labarin, ƴaƴa huɗu, amma duk da haka auren sai da ya mutu daga ƙarshe, kuma ƴaƴan suka shiga cikin wani yanayi wani idan ka bibiye labarin da ƙarshe har ɗaya rasuwa yi, babu maganin da za a yi mishi, babu wasu abubuwa. So idan muka yi aure akan irin wannan, duk yanda muka so ga abin sai ya lalace. Kuma ana yin aure ne domin a zauna lafiya, a samu kwanciyar hankali da zuri'a masu albarka da tarbiyya. To idan ka lura auren ya mutu, ƴaƴan ba su samu tarbiyyar da ya kamata su samu ba, ba su samu ilimin da ya kamata su samu ba, ba su samu jin daɗi da shakuwa da iyayensu ba.
Ita kanta bata samu kwanciyar hankali.
Ita kanta ba samu kwanciyar hankali. Za ka to me ya amfanin yinsa? Da mugun rawa Bahaushe ya ce
Gwammakin
gwammakin tashi. So ina ga idan mun zaɓa wa 'ya'yanmu ko kuma mun haɗa auren wanda yake irin wannan auren, to gaskiya ya kamata a ce mun yi tunani me zai je dawo. Ko kaga dai ƙarshe ai mahaifin rasuwa yi, bai sanya rayuwar 'yar ta shiga ba. Wanda dai ƙarshe kuma za ga cewa addini, al'adarmu sun bambanta. Akwai al'adu, ta yi magana yanda idan sirkai suka zo, ka gane ko, akwai wasu kyautatawa da ake musu, ko da an yi rashi ko an yi wani abu, za ga al'adarmu gaba ɗaya ta bambanta da juna. So bayan da za a samu kwanciyar hankali ko a samu ɗorewa aure a irin wannan yanayi. Ina tuna wata mahaifiyata, Ko in ce ma mariƙiya ta ce, amma kamar uwa ce a gare ni, a Hajiya Umma take ce mani, idan za ku yi aure, ku auri 'yar garinku for the first time in zai za ka yi aure, saboda wai ka san asalinta, ta san naka. Wato kullum wannan magana tana kai komo a raina.
Kuma akwai wasu nauye-nauye
Wanda hakan yasa da zan yi aure na ci to ai gara in tafi Babura.
To Alhaji, wannan batun nata ai haka ne ke ai daman masana su ma halayyar ɗan adam ai sun yi wannan hasashen. In za ka gina aure, ka yi shi akan abu uku. Ku gina abu akan abu uku. Kai da itan, sannan kuma akwai kuma sannan ku gina akan abu uku, shine wannan da kake faɗa.
To.
Ɗaya daga ciki kenan geographical location. Ya zama na wajen da kuke waje ɗaya ne.
Waje ɗaya ne.
To in aka yi auren, ba wai ba ana ba ku shawara ne.
In so samu.
In so samu.
Ne. Aka yi auren za a samu zaman Kaga ai ta yi gaskiya.
Za a samu zaman lafiya. Ta yi gaskiya. So kaga al'adar su ta bambanta, wanda abu ne aka mata mu anan kaifatawa ne. Amma su a can wulakanci ne. To kaga babu wannan.
Kuma bata sani ba.
Ko ba ta san ta yi ba.
Mata bayani.
Ko ba mata bayani ba.
Ka ɗauki kai da baka san halin mutane ba, ga abin da suke, kuma shi ya kamata a ce ya gaya mata cewa ga al'adar mu, ga yadda muke, ga yadda muke, ko?
So kuma idan muka ɗau wani episode na gaba a cikin auren, za ga cewa an samu matsala ta musamman zaman su da wata yanda ya je kai ta gidan abokinsa.
Wannan dai cakwakiyar.
Wannan cakwakiya.
Wanda wai abin da kuma
wanda kuma ka ga cewa wai wannan shi ma al'adarsu ne. Shi abokinsa ne, kamar classmate ɗinsa ne. Sun yi karatu tare, amma kuma kamar shi ma ɗan garin su ne, kamar al'adar su iri ɗaya ne. Yanda kawai zan iya zuwa, kaga kamar yadda yake zuwa ya zauna akan gadon matarsa.
Ke ga jifa.
Kaga mu a al'adar mu, a addinance wannan bai dace ba.
Ya ma za a
Ba yanda za a yi, duk da yake abokina ne, wai in yi mu'amala da matarsa, mu wannan ba kaga sai ta
Ko ba ni buta ba ni butar ruwa.
Sai ta iya.
Ko girki a je a zuba masa a girki a kai masa. Ka gane irin wannan abun ba laifi bane, misali da kamar yadda ka faɗa, aure aka yi na aboki da aboki suna gida ɗaya, dan matar ta zuba masa abinci ta, amma in aka zauna ma dole sai an samu matsala. Ta yaya zaki rinka zuba abinci ki ba mijina? Ta yaya mijinki zai shigo ɗaki na akan gado na ya zauna, kuma sannan ya rinka wai sai mun yi hira da shi? Ai al'adar mu ba haka take ba. To kaga dole, kaga tun daga nan aka fara samun cakwakiya.
To bayan da za a ce
Kaga tribe ya shigo. Yare dama ai uku ne.
Tribe.
Addini, tribe, sai wannan geographical location. Wato inda kuke zaune. Su ne guda uku.
So yana da kyau a ce mun lura da wasu abubuwa, ko da shi namijin ne zai yi aure in a ce zai lura da mata wace iri ce, menene al'adarsu, ko ba haka bane? Duk da yake mu addini ya ce ka auri kowace ce, mu a musulunci za ka yi auren ahlul kitabi ma.
Haka.
To amma ba wai dai haka aka so ba.
Haka aka so.
Ko ba haka bane? In ya zama dole din. So idan ina bibiyar labarin, yanda na bibiyar labarin, nake bibiyarsa, nake bibiyarsa, sai na ga cewa wato babban matsala a auren farko, babban matsala a auren farko, wato kamar zan iya dora shi akan asalin mahaifin. Tunda ba wai haɗuwa suka yi ba soyayya, ni na ganki kina sona ina son ki, kawai abu ne daga sama.
Daga zuwansu aka karɓe shi.
Eh, kawai a ki auruwa ne, ya yake, menene, ba ruwansu.
To, ina ga Badar, kafin mu ɗora, na ga lokacin talla ya fara hararan mu. Za mu fara kuma da welfa ta mu.
Haka ne, gaskiya ne. Mai olfa yana wajen kuma gashi. A aikace.
Za mu ba karanta.
Allah ya za dai yau ganin walfa ba zai sa in yi mai ake cewa ne, in yi tuntuɓe ba.
Gaskiya ne, gaskiya.
To makarantar Walfa British English College tare da tallafin Bishop Educational Foundation, cibiyar da take yaƙi da jahilci a ƙasashen Afirka, na neman mutum 2,000 waɗanda ba su taɓa karatun boko ba domin samun tallafin ilimi kyauta na tsawon shekara guda tare da tallafin kuɗi wato training allowances ga ɗaliban da suka kammala wannan karatu. Za a koyar da karatu da rubutu kyauta har tsawon shekara guda. A wata 3 na farko za a koyi rubutu da karatu na Hausa zalla, a wata 3 na biyu za a koyi karatu da rubutu na Turanci zalla, yayin da a wata 3 na ƙarshe za a koyi magana da Turanci da kuma sanin ƙa'idojin Turanci wato English grammar. Wannan karatuttuka za a dinga gudanar da su ne a ranakun Asabar da Lahadi kaɗai. Maza da mata daga ko'ina a faɗin jihar Kano suna iya shiga, amma ban da yara ƙanana. Kada manta, wannan damar ta mutanen da ba su taɓa karatun boko ba ne kaɗai.
Idan an tashi zuwa cike fom, za a taho da account number da hotuna guda biyu da kuma ₦5,000 kacal kuɗin mobilization. Waɗanda ba su da account number, idan sun je ofis ɗin za a buɗe musu a nan take. Domin ƙarin bayani za a iya zuwa ofis ɗin da ke lamba B5 Alhamsat Towers, daura da ƙaramin gate na Shoprite da ke Zurot a nan Kano, ko kuma kira su ta lambar waya 08066666915. Wannan sanarwa ce daga Badar Isiyaku Babura, shugaban makarantar, wanda a daidai wannan lokaci muke tare da shi.
Ta wannan kenan, bari mu je can ɗin ko? Amma ka karanto katin zaɓen naka ne dan akwai wata wadda ta ba da sako, Hawa yar Fulani. Ta ce tana gaishe mu, ta daɗe tana bin mu, dan Allah in saka ta a cikin gaisu wannan na saka. Sannan ka sa akwai Ummi ta dan Fulani.
Masha Allah.
Akwai su mai jama'a barista, kamar da ka sani, akwai su kwamarar Nazifi dai, ga su nan dai abubuwan ba sa ƙarewa.
Su ƙyale mu je Mu karɓo kuɗi dai, mu karɓo kuɗi tukunna ma dawo su, ai ba za su ƙare ba.
Bello Nera.
Kun ɗauki karan tsana, kun ɗora mana abin da ya zamba namu ba.
Masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, a yau za mu fara ne da saƙon Naja Abdullahi. A salama, gaskiya wannan aure na uku ita da yayarta suka kashe wannan auren. Allah ya kyauta. Saminu Rabi'u Kibiya, fatan alkhairi a gare ku. A gaskiya wannan labari yana nishadantar da mu gami da ɗaukan darasi. Allah ya baki haƙuri bazawara mai motar ruwa. Rufa'i Alhaji Ali Rantan. Assalamu alaikum Asma'u Sadiq da sauransu. Gaskiya wannan labarin na bazawara mai motar ruwa kaddara ce tsababa wallahi. Amir Ahmad, assalamu anta Asma'u da dan masani. Barkanku da aiki. Gaskiya labarin mai motar ruwa kaddara ne. Allah ya bata damar cinye dukkanin wannan jarabawar da mu baki ɗaya. Muhammad Mubarak Abdullah Madina. Assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ku. Ai wannan labarin kaddara ne. Fatan mu dai Allah ka sa mu dace. Sakon Ruki Larki, fatan alkhairi, Allah ya raba mu da mummunan kaddara. Za mu gargare da sakonnin fatan alkhairin ku. Sakon Hassan Idris, Surajo Mustapha Kawo, Mudassir Sagiru, Abubakar Hokai Dan Batta. Dukkanin su suna wa shirin Kaddara ko Ganganci fatan alkhairi. Masu sauraron mu, kada ku manta, za ku ci gaba da turo mana sakonninku a shafinmu na Facebook Dala FM Kano. Haka kazalika muna nan a YouTube Dala FM Kano da kuma Twitter Dala FM Kano, ko kuma ku garzaya ku saurari tashar a kai tsaye a www.dalafmkano.com.
Laifinmu ba, kun ɗauki karan tsana, kun ɗora mana abin da ya zamba namu ba.
To, barkanmu da dawowa dai a cikin wannan shiri na kaddara ko ganganci, inda muke tare da shi kansa Badaru, wanda yake mana nasa fashin bakin tun daga farkon labari. To, mun dawo. Eh, mun dawo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wato da ke kamar yadda na faɗa, labarin yana da wato kashi-kashi har guda 20.
Haka.
Dole sai dai mu ɗauki abu mai muhimmanci kawai mu yi magana akan shi, lokaci ba zai ba mu dama ba. Za mu tafi aure na biyu.
Na'am.
Wato aure na biyu abubuwa da yawa sun faru. Ni abu ma na ban tausayi, irin yadda aka ɗau cikin da haihuwa da yadda jaririn shi kansa ya shiga cikin haɗari. Wato za ki ga cewa shi wannan auren aure ne wanda yake kuma an haɗa kishiya. Wato kin ga can ba kishiya, kawai azaban miji ne da uwar miji aka fuskanta. To kuma aure na biyu sai aka haɗu kuma da me? Kishiya. In kika zo aure na biyu,
Maimakon in ta yi balansin ta dan samu sauƙi, sai ta ƙara haɗuwa da wani ƙalubale kuma na daban.
Shi zai nuna maka gaba ɗaya rayuwar aure ƙalubale ne. Idan an yi escaping ɗin wannan, to za a haɗu kuma da wani abu a gaba.
wanda ya fi na wani.
Wanda za ki ga cewa shi aure na biyu, za ki ga at least mutumin yana da rufin asiri, kuma yana da wayewarsa dai iya wayewarsa, kuma ana rayuwa ne a cikin gari, cikin birni. To abin da zai baki mamaki shine irin illar kishiya da shi kuma miji ya zamanto kamar a ce he's answerable to his wife. Wato abin da matarsa ta faɗa ba zai tsaya ya bincika ya ga meye gaskiyar abin, me kuma ya dace a yi.
Ya lura da su, ya zama dai lusari kawai.
To za ki ga haihuwar da ta yi, ita matar har jefo jariri ake yi wato daga saman bene, Ta shinkafar bera.
Shinkafar bera a zuba.
Idan ka duba har da wani gas da za a je a tashi wuta da sauransu.
Tukun gas
Shi zai nuna miki cewa illar kishi na mata wato yana rufe musu idanu, su ga cewa za su iya kashe kansu da mijin da kowa akan
Bukatarsu.
Kawai bukatarsu. So a nan kira ya kamata a yi, mata ya kamata su shiga hayyacinsu. Kishi fa ba hauka bane. Su lura su gane cewa rayuwar nan bayan wannan akwai wata. Menene jaririn da aka yi zo duniya bai da laifin kowa, abu ya shafe shi har ana neman a ɗau rayuwar shi a kashe shi bisa wani kawai ke biyan buƙatar ki ko kuma wani abu wanda ke bai miki daidai ba.
Haka.
Mata su ga hayyacinsu kuma su sani cewa doka fa tana nan, doka kuma tana aiki. Bayan da zaki ki kashe ɗau rayuwar wani wacce kuma ki zauna, ba zai yiwu ba.
Kuma kai wani abu a Badar a cikin magana ka da kai, mafi akasari akwai abin da ya kamata mu lura. Amma shi isa ake cewa idan zamantakewa ta kama tsakanin miji da mata, an fi so a yi haƙuri da auren farko. Ka gane? Ka kula duk wadda ta zo, in dai za ta zo ta bada labari a yi aure na ɗaya, a yi na biyu, a tafi a na uku, za ka ga matsalolin ƙara ƙaruwa suke ba fa raguwa suke ba. Ya kamata mata mu ɗauki wannan darasin. Ina son kullum in haska mana wannan darasin a gurin mu mata.
Duk wanda ta zo da labari, in dai ta tsallake labari na farko, duk wahalarsa, duk ɗacin da ta ci, to in Allah ya da zaka ga cewa in aka tafi labarai na gaba, ko da ta ji daɗi irin ta samu wani daɗi ta shimfiɗe, to a gargara sai wannan daɗin ya kuɓuce. To shi yasa ake son idan har ya kamata daga mazan har matan, idan Allah ya ɗauka aure, to a yi haƙuri a gurgura. Me yasa iyaye, me yasa kakanninmu suka yi haƙuri suke ta zamantakewa har suka kai wannan lokacin?
Na farkon kenan.
Ai wannan haƙuran ne. Ai wannan haƙuran ne. Ai da misali su ma suna irin wannan fice-ficen sun fito da a nan su ma za su gane cewa sun yi kuskure. Ai yanzu ne ya kamata mu gane cewa fa fitowa, duk da muna magana cewa kaddara, akwai kaddara da in ta zo maka babu yadda zaka in zaka fita, amma akwai abubuwan da yawanci mafi akasari rashin haƙurinmu da rashin abubuwan rayuwa yake sa muke fadawa irin waɗannan tarkon. Ni da tunda ake ba da labari, tunda muke ba da, ina ga labari ɗaya ne wanda na san cewa macen ta yi aure, daga baya ta shiga wahala, daga baya ta samu inganci mai kyau. Misali in muka ɗauki labarurkan wasu daga ciki, ba na ce babu ba, in ka ɗauki wadda misali wadda aka yi haddi ɗin nan, zaka ga ita labarinta mijin ne ya wahal da ita wajen shashancinsa da rayuwarsa, ka gane? Amma ita ta yi rayuwa mai kyau wadda surukarta wadda take baban mijinta ita ce ta turo ta ta ba da labari saboda ya zama izina. Wata suruka ce za a ce kun rabu da miji ya rasu yayi wa, ta ɗauko ki ta zaunar da ke ku ta zama da ita, ta ɗauke ki tamkar yadda ta haifa. Ba na ce babu ba, amma a wannan karnan da muke ciki na 21 akan samu irin yanayin ƙarancin abin. Amma to kaga to me ya jawo haka? Kaga auren da ta bayan ta auren fa, kaga ai ta zo nan ta yi auren, aka nannaushe ta, aka daddake ta har wani ƙarshe ne can din da na farko a nan jin daɗin nata yake.
Shi wato kin ga Hajiya Asma'u, gaba ɗaya rayuwar mace a aure yake gabaki ɗaya.
Haka.
Kuma auren nan shine darajar mace. Bayan da za a yi kuma mace ta zauna a ce ba aure kuma ta yi daraja, ba zai yiwu ba. So ko da daɗi ko ba daɗi, aure ya zama dole. Kamar yadda kike magana, haƙurin shi ma kuma dole ne. Kuma auren yana tattare da haƙurin.
Da juriya.
In dai za a yi haƙuri, in dai za a yi auren, to fa sai an yi haƙurin.
Sosai.
Domin idan kika kalli labaran gaba ɗaya ko gaba ɗaya ma abubuwan da muke tattauna, za ki ga wato mutum ya yi aure a nan, za ki ga experience da ya samu a nan, in ya yi gaba wani ne daban. In ya yi gaba wani gidan wani ne daban.
Wani ne daban.
In ya yi gaba sai ga kamar a dawo baya.
To ai kamar makaranta ce, ai aji aji ne.
Wai kai kamar ka dawo baya na can.
Yanzu misali, yanzu ka isa ka je ka koma makaranta a primary ko secondary, ka je ka zauna?
Impossible.
Ai ka gama.
Impossible.
Ka wuce.
Impossible.
Ka gane ke nufi? To kamar yadda ka faɗa, aji aji ne.
Haka ne.
In ka wuce ajin farko ka wuce shi. Darasi na aji na biyu daban. Haka na uku, haka na huɗu. Duk darasan caccanjawa sai. Sai dai idan ka je zaka je wani lokacin ai kai kana misin ka ce a Allah sarki school life. Zaka ce wayyo Allah, na tuna makaranta. Ina ma ta dawo ko wani abin ya dawo. To ya riga ya tafi, ba zai dawo ba. Wani kalubalen ne a gaba shi kuma daban. Shi yasa ake so ka tsaya ka riƙe abin. In Allah ya sa ka samu wani abin a farko, to in dai har zaka iya juriya. Juriya ce muke gagara.
Haka ne.
Mukan yi haƙuri.
Haka ne.
Amma ita juriya ita ce mai wahala.
Haka ne. So idan kika lura a mijin nan na biyu, bayan rabuwar an yi ƙoƙari kuma a sake dawowa a daidaita. Wanda idan kin lura yanzu misali su maza, kiran da zan yi musu, su lura cewa saki is never a solution a aure.
Gaskiya ba mafita ba.
Saki kawai ka saki mace, ba wai ka rabu da matsala ba ne ba.
Haka.
So idan mace tana da rauni na halitta ko kuma na hankali ko kuma na wani abu da kai kake gani, so kai kuma Allah ya baka a intellectuality mutum, wannan kaifin basira da sanin ya kamata din shi ya kamata ka yi amfani da su wajen wato shawo dukkan wasu matsaloli na gidanka ba tare da ya kai ga sake ba. Komai yana iya baka matsala. Yanzu misali Hajiya Asma'u, idan kina tafiya takalmin ki ya tsinke, kin gane? Jefar da shi zaki? Me zaki?
Rike kana zan yi gyara.
Ki samu mai gyara ya gyara miki. So idan kika lura haka rayuwa kamar za mu misalta ta da aure. Dole yau da gobe kai da matarka ku samu matsala. Kuma ita me a ƙarƙashin ka take.
Haka.
Duk wani umarni da ka bata dole ta bi. So idan ta maka laifi, ba wai korarta za ka yi ba, ba cin mutuncinta za ka yi ba, ba sakinta za ka yi ba.
Ka ga meye asalin abun.
Daidai laifinta, daidai wannan ɗinta.
So sai kai wannan hukunci akan wannan, ba wai kawai just ka sake ta ba.
Akwai hukunce-hukunce da ake yi wanda bai taɓa.
Saki ɗin ba zai taɓa zama maslaha ba a rayuwa.
Haka.
Dole sai mun yi haƙuri da su, dole sai mun ga me ya kamata mu yi domin kyautata ci gaban auren da kuma zaman lafiya auren.
Haka.
Amma saki ɗin ba zai taɓa zama maslaha ba. So a gurguje za mu yi tsallake mu tafi aure na gaba wanda yake shine na uku kuma shine dai na huɗu. Aure ne wanda yake shi ma da ƙalubale ɗinsa daban, kuma zan lura, zan kalli ita kanta matar, ita bazawara mai ɗauka mai
Mai ɗaukar ruwa.
Mai motar ruwa. Wato a ɗabi'arta, a turance muna kiran mutum mu ce mishi romantic. She is so romantic, wato mace wadda take tana da shauƙin soyayya. Idan tana son abu, za ga tana da riƙe shi, kuma ta iya soyayya in ka lura da yadda take ba da labari ɗin. So aure na ukun nan gaba ɗaya za ga akan soyayya ya ginu.
Ya gini gaskiya.
Ita kanta tana faɗa.
Ana ganin kamar mata yi abin da bai dace.
Ita kanta ita kanta tana faɗa tana son shi, kuma har yanzu tana son shi. Wannan kuma wani mai haka Allah ya tsara cewa ta so shi ɗin. Wanda in ce ga auren na farko ba a gida.
Dan akwai da taimun raddi ma ta ce idan ta ci gaba da faɗar wannan tana son shi ba za ta samu mijin aure ba.
Ba samu mijin aure ba. Za ga yanda ta samu
Saboda kowa ya san in ya aure ta ya san akwai soyayya wani a cikin ranta.
Kin ga gidan da suka zauna daban ne inda suke rayuwa, duk da yake na da mata biyu, su kuma suna can gidansu daban, nan kuma ga gidansu daban. Za ki ga cewa yadda take kula da shi da abinci da tsafta da rayuwar da suka tsinci kansu.
Da rayuwar da suka tsinci kansa ma, kaga rayuwar da aka tsinci kai.
Daga baya har aka samu wani ifla'i na abun kishiya, aka sa musu wani abu wanda take jin wari a gidan da sauransu.
Amma kuma duk da haka ba su hana sun kula da junansu ba.
Bai hana sun har kwana a waje suke yi.
Gaskiya kwanan mota ba.
A mota da sauransu, har gidan abokansa da sauransu. Za ki ga cewa to abubuwan suna
Yanzu in ba soyayya ba Badar, ta yaya za a kai kana aure kai a gidanka ko ku tafi gidan wani. Gidan wani kwana. Ai kai kuma ka san cewa in dai ba tsantsar soyayya ko na abada za a samu matsaloli a nan, ba ƙaramin matsalolin gaske za a samu ba.
To za ki ga cewa wato labarin ya nuna yadda ƙarfin soyayya take na mace, wanda mace za ta iya yin komai akan soyayya ta ɗa namiji. Har da ƙarshe auren da ya samu matsala, wanda abubuwa da yawa ne suka faru, lokaci ba zai ba da dama mu yi magana a kansu ba. Rabota daga gidansa da kuma magana akan abin da ya shafi mijin a yayanta, da yanda idan aure ya samu matsala ba ta da inda za ta je ta fake, ba ta da inda za ta samu wani relief ake kiran shi ko irin wani jin daɗi na kula daga ɓangaren family ɗinta. Wannan ya taka rawa wajen wato shigarta cikin damuwa na abubuwa na rayuwa. So a nan ya kamata mu lura cewa su yayu ko kuma ‘yan uwa na mace suna da rawar da za su taka.
Haka. Amma kafin in wannan ɗan ka riƙe inda kake, na so ka ɗan taɓa mana ɓangaren danginta ‘yan uwanta.
Sannan Eh, can nake so aina koma. Kin san mareniya ce.
Na. Haka.
Mahaifanta gaba ɗaya suna ba uwa ba uwa. Sai yayi yayarta da kuma shi wannan yayan nasu.
Sauran
So za ki ga cewa gaskiya ba kulawa. Babu kulawa, musamman suna samun matsala da yayanta da sauransu.
ba a samu kula.
Ko da aure na da ta dawo na baya, zai ga cewa wato ita ta ji ta yi wani sana'a ne, ta gina kanta, kuma ta yi abin nan, ta yi kyau, ta dawo da jikinta, wanda shi ya bayi ga cewa ya dawo. Wannan kyan da ta yi shi attracting ɗin mijin ya sake dawowa domin aure na biyu. Wannan shi zai nuna miki cewa a aure mace ya kamata abubuwa guda uku ne.
Ya ga ta zama
Ita domin ci gaban mace su sani, mata su sani, akwai ilimi, akwai sana'a, akwai kuma wato kulawa daga ɓangaren miji. Wanda mace in ta rasa wannan abubuwa, ɗaya daga cikin wannan abubuwan, wato matsala ce babba. Abubuwa da ya taimake ta, kin ga tun a labarin baya, kin ga miji na farko haihuwa na biyu ma ita ta yi ragon saboda tana sana'ar ɗinki.
Haka.
Shi zai nuna cewa mata ba dole su yi sana'a in dai suna so su yi daraja, to dole su yi sana'a, ba wai kawai ki zauna ba.
Si daraja. Si rayuwa mai kyau.
Za ki ga cewa ta yi sana'a, tana ɗinki, wanda har mijin ma sai ya mata wanki da guga da sauransu abubuwa na komai, ya kankaro da daraja da wanda ya ƙarshe ma har shi abokin nasa baya sauraron maganganun da yake a kansa na cewa ya sake ta ko wani abu. Saboda me yasa? Ta samu abin da muke kira economic power. Dole mata su nemi economic power ɗin nan, wanda a ce za su iya tallafawa miji ma za su yi daraja.
Haka.
Na biyu, ilimi.
Dole mace ya kasance tana da ilimi, domin ilimin shi zai cike rauninta da kuma ƙarancin buɗe tunaninta.
Gaskiya.
Idan mace tana da ilimi, za ta iya magance wasu matsaloli da yawa na gidan mijinta. Sannan sai kuma mai yan uwanta. Mace duk iliminta, duk kuɗinta, idan ta rasa wani wanda zai kuma ɗora ta akan hanya ta daidai, to kuma ta shiga cikin matsala.
Mashawarci.
Za ki ga cewa gaba ɗaya ita wannan matar ba ta da wani wanda zai
Kawai dai gashi kana ji an ƙarshe ƙarshe ma ana sadaki yau zo su karɓa su leko, sai ka ce amma abin ma ya koma ma wani wasa ma Kaga irin kawai ita kawai ita take kawai jujjuya rayuwarta kawai dai gashi nan dai gashi nan dai abin kuma tana da son a shiga lamarinta.
ya kuma wani wasa. Ita take rayuwarta. A shiga lamarinta.
Tunda tana kawowa, tana jingino lamarinta.
Tana kawowa. Tana kawowa, tana kawowa. Kuma ya kamata su kamar maza, idan wato kannuwansu suka samu matsala da mazajensu, shi aure idan ya mutu ba so aka yi ba. Kuma mace idan aka sake ta, ba wai ita ma abun ba daɗi ya mata ba. Kin gane me nake nufi? Haka nan idan an saki mace, to ciwo ne ta zo da shi, wato wound. She is deeply wounded. Idan ka saki mace, ka ce mata ciwo ne, kamar ka yanka ta da wuka ne, jini yana zuba. So idan ta zo gida, kamata ta samu jinyan wannan ciwon.
Ta warke.
Ta warke.
To ba ta samu jinya.
Ba kamar a ƙara jefa ta cikin mawuyacin hali ba. Idan ki duba matar yayansu, ai sun samu matsaloli har ta kai ga korarta ma da sauran wasu abubuwa, ya kasance ba inda za ta je. Hatta ba fa inda za ta je ta kwana ma fa.
Nemo wa kanta.
Eh, wani ɗaki ne da ake sa albasa aka gyara aka jefa ta, kuma abinci sai an ga dama za a bata, kuma an kafa mata sharaɗi kar ta je ko ina.
Aka ake sa. Fita.
Wanda kuma shi mijin mata tana ƙarya ta faɗi cewa ga abin da zai, kuma alhalin ba haka ba ne.
Ai, dole kwata je yawo ma.
Ya kamata gaskiya mu ji tsoron Allah. Idan ni yaya an ban mun kanwata ta samu matsala, ba wai sai da matsala ba ma, haka nan ba za ka je gidanta ba ka ga ya suke rayuwa.
Gaskiya.
Kai fa kai ne wakilin mahaifinta, kuma kai abu rawar da kake takawa na mahaifi ne, kuma Allah sai ya baka ladan Abin da kai.
Abin da kai.
Badaru, ni tambaya ta a nan,
Na'am.
Da na ga lokacin.
A zahiri idan aka mutu ba a dawowa.
Eh, haka ne.
Aure yana da rai, kamar yadda kai bayani, kuma yana mutuwa. Wato shi ma yana rasa ransa kenan, kamar yadda kai bayani. Wannan magana ce mai harshen damu. A labarin bazawara akwai wato mai ruwa, akwai inda ta yi kome. Tambayar da nake so na yi, idan aka yi kome a aure, ba mutuwa ya yi ba, ya dawo? Misali?
Eh, wato ka san a sharaɗi na sakin aure akwai wanda ba za a yi koman ba. Ka gane ko?
Haka.
Wanda yanzu misali in kawo mace saki uku, ai ba magana komai. Idan ka koma labarin can baya na ƙarshe, episode na 20, za ga cewa mijinta wannan nabin ya so ya koma, amma babu dama. Har yake haɗa kai da abokinsa cewa a je a yi abin da ake kira auren kisan wuta.
Auren kisan.
Wato auren kaga ya mutu maras ne. Dole Qur'ani ya gaya mana cewa sai an sake wani auren, ta shiga gidan mijinta, kuma an yi abubuwa na aure, ya yi komai da ita na aure, na rayuwar aure, sannan ta fita, sannan kuma shi ya koma.
Na gane.
Kaga kenan da muka ce aure yana da rai, wato yana da rai din kenan.
Haka.
Ai ba mu muka faɗa ba, Qur'ani ne.
Haka.
Idan ya mutu murus, to sai an haɗa da wani abu wani zai tashe shi.
To kenan rashin lafiya yake yi ne a yi ɗaya ko biyu.
To na ga yayi kome. Ko mun san an mutu ba a dawowa.
A to wani ai ba a gama mutuwa ba kenan. Wani rashin lafiya aka yi doguwar suma.
Rashin lafiya Rashin lafiya.
Rashin lafiya. To.
Kuma wato idan zamu koma fuska ta addini, zamu ga cewa aure, wato Allah subhanahu wata'ala ya yi maganganu akan aure, kuma aure abu ne wanda yake mai muhimmanci. Aure, Allah yana nuna mana cewa zaman da sakin a yi shi ta hanyar kyautatawa. Karka sake ta da wulaƙanci, kuma karka riƙe ta da wulaƙanci. Za ga kamar Allah yana lallashin mutane cewa wato mu ji tsoron Allah akan lamarin aure.
Gaskiya.
Dole manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wafatinsa, a hajjinsa na bankwana, yake cewa mu ji tsoron Allah akan lamarin aure. To dole ya kamata a ce fa mu ji tsoron Allah din fa, magana aure ba abun wasa bane.
To Allah ya sa mu dace dan masani. A lokaci ya cin mana, amma akwai Ibrahim Gaida.
Haka.
Ibrahim Kwalwa kai mai kifi, ka san jiya an yi hira da shi a wannan tasha.
Allah sarki.
Mai kifi na sabon titin Gaida. Kuma yau ma ya ce a gaya maka wai zaka ci karfasa. Muna godiya Malam Ibrahim.
To akwai nan ma akwai Khalid Buhari Giginyu.
Allah ya taimaki Vice kenan. Da Shitu Musa Turba direban Akwari Kura da ke sharaɗin Rinji suna maka barka da wannan lokaci. Suna maka barka da zuwa Welfare.
Ok, to ina godiya sosai. Ina godiya sosai.
Haka ne to.
Ina ganin iyakacin abin da za mu kawo kenan a cikin wannan.
To kafin dai ku kakkare da Allah, ita wannan bazawar a madadin Welfare College mun ba ta kyauta ta kuɗi 10,000 ta hannun ki, zo ta karɓa a gurin ki insha Allah.
To Alhamdulillah.
To Asma'u sai ya sallama da
Masha Allah, ma sauraro, to iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a na jingina maka duk a madadin kowa da kowa.
Eh, to muke muku fatan alkhairi kuma da fatan za mu haɗa shiri na gaba.